Yanzu abin da ƙungiya suka ɗauka wa kansu, duk wata gaskiya in daga Dutsen Tanshi take, da su tunkuɗe ta. Wallahi kusan azaba ne, ai kusan azaba ne. To ga sunnan Annabi ana faɗa da shi a fili kana kallo, azaba ne mana wannan. Mu faɗi gaskiya su yi faɗa da ita, mu faɗi wata sunna su yi inkarin ta. Ai ta zama azaba, ta zama mana azaba. Mu da sun bari za a karantar da suna, su suka wahala da Albani ba su ba ne? Su suka wahala da dakta namu ba su ba ne? Sun zama azaba da bala'i wa mutane. Wa tanakkara lidinihi, kuma ba abinda yake sa addini ya zamo sabo a wajen mutane, a maida addini ya zamo sabo ba a san shi ba, irin matsalan kungiyoyi. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, qul huwal qadiru, Allah mai iko ne, ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ya saukar muku da azaba daga saman ku, aw min tahti arjulikum, ko ta kasan ku, aw yalbisakum shi'an, ko kuma ya cakuɗa muku ƙungiya a cikin ku, fitar muku da mene, tawagogi a cikin ku, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sashin ku su dandana wa sashi mene, azaba. Yanzu ƙungiya irin azabtar da mu da take akan mene, akan riko da sunna, ai ba ƙaramin bala'i ba ne da jarabawa wannan. Shine an kaji an kama mu, ka koma ka je kai tunani, duk inda ka dawo sai ka samu da hannun wani dan ƙungiya a ciki. Kaji an yi karan mu, ka koma ka je kai tunani ka samu. Kaji an hada mana, in kaji jajayen munafukai sun hada munafurci, ka koma za ka samu da hannun dan ƙungiya a ciki. Yawa, cutar da addini kawai shine. Allah ya sawake. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, wa man lam tahkum a'immatuhum, duk wanda jagororin su ba su muku su hukunci bi kitabillahi, da littafin Allah ba, to in ba su yaka ba, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sanya matsalolin su a tsakanin su. Ba kaga yadda Allah ya jarabce mu, Allah ya jarabce su da mu, mu ma sun jarabtu da mu. Haka dai aja'alna ba'dukum li ba'din fitnatan atasbirun. Yawa, ka za mu yi ta haƙuri, Allah ya kawo ƙarshen ƙungiya. Yawa, ma tsakani da Allah kuna cutar da sunna, maganan gaskiya kenan. Allah kuna cutar da sunna, kuna cutar da sunna a kaɗan ba. Yawa, in ba din matsalar ƙungiya ba, da mutane da ba su yi addini surfatan a zauna lafiya. Allah ya samu wanye lafiya. Inna ta'assuba, malam ya ce lalle kabilanci, lil hizbiyat, akan kungiyoyi, yusabbibu rafdal haqqi, yana jawo tunkuɗa gaskiya akan kungiyarsa. Wallahi tallahi sai sa aka kama ka. Haka ne, alladhi ma al-akharina, wanda yake tare da wani. Yanzu abin da ƙungiya suka ɗauka wa kansu, duk wata gaskiya in daga Dutsen Tanshi take, da su tunkuɗe ta, ba za su yadda ba, ba za su yadda ba. Me dalili? Saboda me? Saboda kawai wai baka ƙungiyar su. Ka halil yahudi alladhina qalu qala Allahu fihim, kaman halin Yahudawa wanda Allah ya faɗa a kansu, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, aka ce musu ku zo ku yi imani da abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, nu'minu bima unzila alaina, amma za mu yi imani da abin da aka saukar a gare mu, wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafircewa abin da yake mene, ke bayan su, wa huwa alhaqqu, aladin sun san gaskiya ne wannan abin. Wallahi sun fi ka sanin hoto haramun ne, sun fi ka sani sarai. Yawa, musaddiqan lima ba'ahum, wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, sun san cewa yana gaskata abin da ke wanda yake hannunsu. To wannan hali ne irin na mene, na jahiliya. Wa ka hali ahlil jahiliya, malice kaman halin yan jahiliya, Alladhina rafadu alhaq, wanda suka kawar da gaskiya, alladhi ja'ahum bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, ta'assuban lima alaihi aba'uhum, domin suna kabilanci da abin da suka samu iyayensu akai. An gane wannan kenan. Allah ya ce, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, ya ce, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu suka gadar mana kai ne. Wa yuridu ashab hazihi hizbiyat, wa'inda suke cikin wa'annan kungiyoyi suna so ay yaj'alu badilatan anil islam, su sanya ƙungiyar su ta canji musulunci. Ba sai da aka kai a ƙasar nan kawai ana ganin mutum kawai in ya ce masa dan izala ba ne shi. To izala musulunci ne? A izala ƙungiya ce, musulunci shine daidai. Saboda haka ina wa'anda suka yi musulunci kafin zuwan izala suke? To saboda haka ƙungiya tana so ta zamo kaman canjin musulunci, kuma daga nan ne matsalan da ta afku. Yawa, saboda haka bar mutane, huwa sammakumul muslimin. An gane? Alladhina manna Allahu bihi alal bashariyya, wanda Allah madaukakin sarki yayi baiwa wa al'umma da shi, shine musulunci. Mu kira kanmu da suna musulmai sai mu zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala a nan da mu dakata, mun gama da babin kenan, mun tashi da mu tashi al-faslu at-tasi, fasali na 9 insha Allah. Allah ya datar da mu. Akwai wanda ya tambaya wancan satin wanda na ce insha Allah ta'ala ya bari sai na duba tambayan.
Sai mu karanta. Yayi tambaya ne ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Menene hukuncin fente gemu a musulunci? Kuma wani irin fenti ne kamata a sa a gemu din? Wasu na magana akan a sa baki." To hukuncin fente gemu a shari'ar musulunci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halattar da mutum ya sanya lalle wa gemunsa. Zaka ruwan lalle ya halatta ka batar da wannan farin da ruwan lalle. An gane? Gemunka ka sa masa mene? Ruwan lalle. Amma malaman da suke magana kan cewa a sa masa baki, rina da fahimta cewa bai halatta mutum ya rina da baki ba. Ina ba ta an gane. Yawa, saboda haka yi dai ka sa masa wannan ruwan lallen, ko kuma ka bashi mene? Ka bashi hakan safarinsa. To amma dai dinga razana matan gida, dan ko da yaushe da su dinga matsar da kai kusa da rami. Amma in aka dan rina shi, ko ba haka ba? Yawa, to kaga an dan rina shi za a samu abin nan, za su dan samu nutsuwa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahimahullah yayi magana akan wannan, akan cewa abin da yake tabbatacce shine mutum an bashi dama ya rina da mene? Da ruwan lalle. Amma baki ya gwada karhanci akan wannan, ya gwada karhancin wannan, bai halatta ba. Duk da cewa wasu malamai dama da suka tashi magana, su suna magana ne akan cewa wai ai ita kanta maganan gemu din, wai Qadi Iyad yayi magana akan cewa wai tsaye da gemu wai ba dole ba ne, mustahabi ne. In ji wa? Wai Ibn Taymiyya ne ya ce wajibi ne? Ba Ibn Taymiyya ne ya ce wajibi ba, annabi ne. Yawa, annabi ne ya ce auful liha, ku cika gemunku, wa qassu asharib, ku rage mene? Gashin baki. To wannan auful liha din su suna ga wannan fi'ili, abin da ya shafi wannan fi'ili amri din ba amri ba ne lil wujub, lin nadab ne a wajen Qadi Iyad. Amma Ibn Taymiyya yayi bayani akan cewa wajibi ne wannan, kuma wannan shine matsayin mu da fahimtar mu. To saboda haka da ya ce khalaful yahud, ko saba wa Yahudawa, wai saba musu, to wannan yana gwada cewa saba musu din baya matsayin wajibi. A'a, saba musu wajibi ne. Yawa, a dai wannan matsayar. Saboda haka magana akan cewa tsaye da gemu sunna ce mai ƙarfin gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin annabawa da gemun su, ba taba ganin Annabi ya aske gemu ba. Wai suna cewa to ai da Annabi ya ce a sa lalle, ba taba ganin ya sa lalle ma gemun sa ba shi. To kuma ai da ya ce a tsaye da gemu, ba taba ganin kuma ya mene ba, ya aske gemun ba. Da shi da sahabbansa duka babu wanda ya taba aske gemu. Zaka wannan maganan Qadi Iyad fahimtar sa ce. Sai da gemu sunna ce mai ƙarfi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dukkanin annabawa suna da gemun su. An gane wannan? Wannan kenan. Sai bawan Allah mai tambaya na biyu a taƙaice, wanda ya magana akan hukunci na wato ainihin kasuwanci ga wani bawan Allah ne ya rubuto daga Kano ne, yake magana akan idan kaman dillalai, idan dillali aka bashi farashi, shin dole ne sai sun yi yarjejeniya da mai kaya kafin yake da dama ya ƙara wani abu, ko kuma a'a, zai iya zuwa ya je ƙara wani abu a kai? To abin da yake, idan ka duba babi na samasir a musulunci, su ne dillalai. Dillali yana da dama a lokacin da ya karɓi kaya a hannunka, ka ba shi farashin kaya, masalan in hayan gida ne, zai ba da hayan akan ₦60,000. Sai ku yi yarjejeniya da shi, ka ce masa, to kuɗin hayan gida na ₦60,000 ne. Sai tambaye ka, to ina ga zan saka 65,000, sai ya zama 5,000 ɗin nawa ne? Na dillalai. Ka ce masa, to babu damuwa, ka ƙara, ba wani abu, amma ni ma ɗin da ya 5,000 ɗin zan baka. Kaga ya kama kenan, shi yanzu kuɗin aikin da ya baka zai baka a nawa? Zai baka 5,000, shi ya ɗauki 55,000. In ku yarjejeniya da shi haka, babu matsala, za ka ci fa kulu hani an mari'a. Abinda shari'a ta hana shine ka je ka a matsayinka nawa? Na dillali. Idan ka je a matsayinka na dillali, sai ka karɓo wannan abun a matsayin haya. An zo ne mai gida ya baka, ka ba da hayan a matsayin 80,000. An gane? Kai kuma baka ba shi kuɗi ba, baka karɓi hayan ba, sai ka zo sai ka ɗauki mutum, sai ka sa shi a haya, sai ka zamto garanto, sai ka karɓa a 100,000. Sai ka karɓa a 100,000, sai ka ɗauki ₦20,000 ɗinka ka ajiye a gefe, sai ka kai masa dubu nawa? 80,000. Sai shi ya zata wannan gidan hayan kai ne ejan, amma ya san ba gidanka ba ne.
Amma dai a gidajen na hannunka, a duk shekara kana karɓan 100,000 ne, kana ba mai gida 80,000, alalin asali ba da kuɗi ka karɓa ba, wannan kuma bai dace ba. An gane? Yawa, shine wa kullu mashghulun fala yushaggalu, misaluhu al-marhun wal musabbalu. Ko al-mashghul, abin da aka riga aka shaggala shi akan wani abu, ba za ka yi ba ka da ka ɗauki kuɗi ka yi albai'u bi ma laysa indaka, baka da kuɗi kuma ba ka karɓa da kuɗi ba, ka je ka ɗauko kuma ka ɗaura wani akai ba, ka ɗaura wani akai, wannan bai halatta ba musulunci. Kaga kayi albai'u bi ma laysa indaka kenan. Wancan babul mashghul shine abin da aka riga aka karɓi hayansa, wani yana so zai fita, kai kuma sai ka zo ka ɗaura wani mene, ka ɗaura wani akai ba tare da kai magana da asalin mai kaya ba. Masalan hayan shago, ka karɓi hayan shagon 80,000, kai ne kake ciki, sai ka tashi da ka bar gari, sai ka ɗauko wani ba tare da mai gidan ya sani ba, sai ka ɗauko shi, sai ka sa shi a ciki 80,000, sai ka karɓi kuɗinka, sai ka ce masa in ya ƙare ga namban waya ka kira wani wani, shi bai san ka ba ma wani ba, wannan bai halatta ba. Sai ka kira mai gidan ka masa bayani tukunna, ka masa bayani akan cewa to ni ina so zan fita, kana buƙatan kayanka ko kuma in samo wani in cire kuɗi na sai in haɗa ku da shi, saboda ba kayanka ba ne, baka da quwwatut tamlik tunda ba kayanka ba ne. An gane? To ya kamata gaskiya a gaskiya dillalai a ji tsoron Allah idan za a tuntuɓi batu na abin da ya shafi dillanci, a dinga tuntuɓan musulunci da malaman musulunci su dinga yin bayani. Shi harkan dillanci harka ce wacce take da hatsarin gaske, so inda aka yi shi kai tsakaninka da Allah, kuma ka tambayi malamai tukuna, ba sai ka je ka kulla ka ci riba har ka sayi kaza da kuɗin ka zo kana tambaya ba. Yawa, kafin a kulla kasuwancin ne ka tambayi abin da ya halatta da abin da bai halatta ba, wannan shine musulunci. Allah ya sa mu dace. Ina ga lokaci ya ja, mu yi haƙuri mu dakata haka sai wani sati na gaba masu tambayan baki insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم نور قلوبنا بنور الايمان واعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.